SDJ. SDJ.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na Basirar Mawaƙa. Shirin Basirar Mawaƙa, kamar yacce kuka sani, shiri ne da mukan gayyato baƙi daban-daban a dukkan waɗansu wanda suke cikin wannan masana'anta ta wato Kannywood, kama da kan mawaƙa, 'yan fim, marubuta, dukkan wasu da suke taka rawar gani a cikin wannan masana'anta, musamman mawaƙa masu tasowa da kuma waɗanda suka yi shura da 'yan fina-finan da muke gayyata, inda muke tattauna da su a cikin wato shirin namu na Basirar Mawaƙa. Daga nan tashar farin wata sha kallo da kuma gidan Rediyon Vision a kan mita 92.1 a zangon FM da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Tare da ni Shehu Muhammad Saminu. A wannan wato makon ma mai ƙasa a gwiwa ba mun yi nasarar samun baƙuncin wani wanda shi ma dai zan ce komai da ruwanka, an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Na'am.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abba Hussaini, wadda aka fi sani da Don Carlos. Marubuci ne, kuma mawaƙi ne, kuma ƙaramin director ne, da kuma screenplay, kuma acting duka ina yi.
Jarumi kenan. To lalle kuwa komai da ruwanka. To akwai wani suna da ka kira daga ƙarshe wanda Abba Hussein, wanda aka fi sani da Don Carlos.
Don Carlos.
Za mu zo akan
Shi ne ma sunan kamfanina misali.
Na'am. To aƙalla za ka kai kaman wato shekaru nawa a cikin wannan masana'anta da kuma fara waɗannan?
Aƙalla zan iya kai shekara 15 haka. Zan iya kai shekara 15 da farawa. Zuwa yanzu dai zan kai shekara 15 gaskiya.
Na'am.
Aƙalla zan iya kai shekara 15 zuwa yanzu.
Shekaru 15. To ka yi kaman wato waƙoƙi nawa tun da ka fara, ko kuma duk da na san cewa wataƙila ba ɓangaren waƙar kaɗai ka karkata, amma waƙoƙinka za su kai kaman wato guda nawa?
Eh, aƙalla waƙoƙina gaskiya za su iya kai kamar irin 30 haka. Gaskiya dai. Saboda na fi ba da hankali na gurin fim. Kusan mutane da layin suka fi sani na gaskiya.
Na'am. So waɗanne irin waƙoƙi ne ka fi karkata, ko kuma kowace waƙar kamar yadda kake abubuwa da dama a cikin wannan masana'anta, ita ma kowace waƙa ka kana yi?
Eh, gaskiya na fi
Na'am.
waƙar aure.
To ina ga kafin mun nisa a cikin shirin za mu je ga wato shaƙatawar mu ta farko, yanda masu kallon mu da sauraron mu za su tabbatar da cewa Don Carlos ɗin ne muke tare da shi. Na'am.
Sorry ass DJ.
Ka koma can farko farko, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin wato wannan masana'anta, ko kuma ka fara tunanin cewa bari kai ma a wato fara damawa da kai?
To, a gaskiya yadda aka yi na fara, ko in ce yadda aka yi na shiga cikin wannan harka ta shirya fim da kuma waƙa, ya samo asali ne tun kusan zan iya cewa tun yarinta. Saboda na tashi ina son abun. Sometimes wani lokacin da ni da wasu abokai na haka masu irin ra'ayina, wanda ra'ayin mu ya zo ɗaya, mukan iya tashi tun ma studio a inda muke can garin da muke, Potiskum, kusan studio ɗaya ne. Mukan iya zuwa ta bakin studio ta ƙofa, mu ringa leƙawa mu ga ya ake yin waƙa, ya ake yin kiɗa da sauransu. Ta kai ta kawo muka ji labarin wani guri za su yi irin acting film ko kuma wani haka, za mu ɗebi jikinmu mu je gurin. To na tashi da Son abun a cikin raina. To ka san duk abun da ka tashi da shi kana son shi kuma ka sa ranka za ka yi, ka mai da hankalinka a kan shi ko mene shi, wataran in sha Allahu za ka tsinci kanka a ciki. To gaskiya kusan wannan shine dai dalilin da ya sa.
Na'am.
To Alhamdulillah ga shi yanzu na tsinci kaina a ciki. Ina iya producing fim nawa na kamfanina kuma ina iya yin waƙoƙi na aure da suna da kuma waƙoƙin soyayya.
Na'am. Idan muka koma baya, idan aka cire shekaru 15 zuwa 20 a baya, an san yanayin yanda wannan masana'anta take, musamman fim ɗin da kuma ita kanta waƙar zuwa yanzu.
Mm.
A wannan lokaci yanda aka karɓi abun, ta ya ka tinkari wato gida, wato iyayenka ma'ana, ta wajen cewa za ka fara wannan abun kuma ka samu goyon baya karo na farko ko kuma ya abun yake?
Eh, gaskiya a farko da iyayena suka ji labarin, dan ba samun su ne na ce zan shiga harkar ba. Kawai da riƙe lokacin akwai ƙarancin shekaru. Haka kawai sa kaina na yi abun. To da suka ji labarin gaskiya a lokacin sun ji ba daɗi har sun kira ni. Ka san yadda mutane suka fahimci harkar daban da yadda kuma yadda harkar take daban. Ai wane zai zama ɗan iska, ya fara waƙa, ya fara fim, shi ke nan zai lalace da sauransu. So ka san iyaye ba za su so a ce yau ɗansu ya lalace ko kuma wani abu makamancin haka ba. Suka kira ni a wannan lokacin, da gaske ne na fara waƙa kaza kaza. Sai in ce a'a, waƙa ne dai wannan, ba wani ni a lokacin irin dai I'm not serious, ban wani ɗaukan shi daga wannan ba. Kawai na ɗauke shi irin saboda nishaɗi a wannan lokacin. Sai suka ce a'a, to su gaskiya a'a, sana'o'i da yawa, kawai ga sana'a in je in nemi wata. In ce to ba komai, abin da kuke so shi zan yi. In har zai kasance zan yi ba kwa so to ba zan yi ba. In kuma har zan yi to ba zan ga daidai ba. To ana nan ana nan har Allah ya sa suka fahimci cewa fa lalle wannan abun yadda mutane suke faɗan ba haka ba ne. So Alhamdulillah har suka yi min addu'a kuma suka bani ƙarfin gwiwa. Gashi yanzu ina yi, bani da matsala da su. Kawai dai a baya ne da ke maganan mutane. To amma Alhamdulillah zuwa yanzu sun fahimce ni kuma mun fahimci juna. Bani da wata matsala da su a yanzu.
Na'am, bayan an yardar maka da su kansu iyaye da kuma sauran 'yan uwa da abokanai, da ka zo ka shigo ka fara cewa a tun lokacin ka fara rubutun waƙa ko kuma daga baya ne ka fara rubuta wato ita kanta waƙar kafin ma a je na wato fim ɗin?
Eh, gaskiya waƙa na fara rubutawa. Waƙar aure ne na wata irin sister mu za a yi aurenta haka. To sai na rubuta waƙar a lokacin. Na je ni studio na yi waƙar na yi na kawo kuma a lokacin na yi launching a gurin bikin. Haka dai mutane aka ji daɗi. "A wane yana waƙa wane." To a lokacin mutane da yawa sun yi mamakin saboda babu wanda ya san ni. Ya aka yi na fara waƙa? To kafin ma na yi wannan waƙar auren ina kawai rubuta waƙa haka a littattafai in ta ajiye su. To wannan waƙar aure dai ita ce a wannan lokacin na samu damar na yi ta a wannan lokacin gaskiya.
Akwai wanda ya jagorance ka ko kuma ya nuna maka yanda ake rubuta waƙar da kuma yanda ake za a je a rera ta, duk da ka ce studio da a lokacin guda ɗaya ne, amma akwai wanda ya jagorance ka ya shige maka gaba a wannan lokacin?
Eh, gaskiya akwai abokina ne kuma maigidana ne. Kamar Rabiu Sha'iri. Kusan shi ne ma producer na yanzu. Shi yake duk kiɗa, shi yake min kiɗa. Kuma in ya tashi mix down wani lokacin shi yake min. Wani lokacin kuma akwai abokina shi Don Shuwa shi yake min mix down.
To ta ya ka fara rubutun wato labarai?
Rubutun labarai gaskiya shi wannan ni ma abocin kallon fim, especially Hausa fim. Ina yawan kallo kuma ina iya saurara, ina iya siyan littattafa haka ina karantawa. Irin littattafa na Hausa.
Hmm.
To ina karantawa ina ƙara samun experience kuma ina kallon fim. To a wani lokacin ce a to wannan abun ni ma fa zan iya yi fa. To ina wataran na ce kai bari dai in gwada a lokacin. To muka dai na rubuta dai ina rubuta haka wani lokacin sai muka ce kai anya ba za mu gwada yi ba. Suka ce a ya kamata mu gwada yi mana. Sai muka yi wani mai suna Rikicin Rayuwa. Haka da uniform ne, irin story ne na cikin makaranta. Muka yi wannan a lokacin kuma da wani maigida na BK Director ya ba mu ƙarfin gwiwa.
Eh.
Ya girma abun amma da yake ya ga muna son abun ya shigo cikin lamarin kuma muka yi. A lokacin da waya zamuyi amma har ya iya ba mu damar muka kawo kyamara, duk da dai ba babba ba ne, muka yi kuma a lokacin mutane sai suka karɓa.
Suka karɓa, suka ƙara encouraging namu a wannan lokacin. Sai muka ce, "Ah, abun nan fa gashi nan fa ba wani ban na rena abun, kuma gashi lokacin da na sa a media har mutum irin dubu kaza suna iya kalla abun. Ah, to gaskiya zan mai da hankalina akan abun nan sosai." To alhamdulillah na zo na mai da hankalina a kai, na nutsu, in ce to bari ya kamata a ce na yi babba fiye da wannan. Sai na zauna ni da abokina Sadiq Hassan, ni na kawo story, na ce mu zauna muyi story ko kuma ni zan yi story shi ya yi screenplay na story. Muka zauna na yi muka tsara labari muka yi komai, sai muka ce to me wane suna ya kamata mu creating ma wannan labarin? Sai muka sa mai suna Sirrin Zuciya. Wadda aikin muka tashi muka je can garin Gombe. A nan muka je muka yi shooting ɗin fim ɗin. So alhamdulillah Sirrin Zuciya a yanzu series ne. A yanzu maganar da nake maka ta ƙasashe ma wasu ƙasa hakan nan suna iya min wani lokaci magana online. A gaskiya sun ga aiki kaza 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 sun yi yayi kyau. Matakin nasara da muka fara samun a wannan aikin, abin da ya bani mamaki kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa shine a lokacin da muka yi wannan aikin ba irin shi muka je yi ba. Ina nufin ba mu tsammaci zai zama babban aiki irin wannan ba.
Wannan.
Saboda mu mun saba da irin kawai mu ɗau waya muyi waye. To a lokacin da muka je aiki yadda kayan aiki yadda ake yin ba kowane irin babban fim haka aka zo.
To kana ganin me ya haifar da wannan wato nasarar?
Eh, gaskiya na farko zan iya cewa addu'a kuma da jajircewa da kuma haƙuri. Wannan gaskiya su ne matakin nasarorin da muka samu a yanzu.
Idan muka koma babban abun da ake dubawa wato saƙo da abun da su kan ita waƙa ko kuma shi fim ɗin rubutun fim labari yake isarwa. Kullum ana kuka da yanayi da ake samu na za ka ga wani lokacin labarai basa tsaruwa. Za ka ga cewa ka san in ka fara kallo za ka san cewa me zai faru a ƙarshe. A kullum za ka ga ana samu ko kuma a yanayin wuraren da ake aiwatarwa za ka ga cewa wannan abu ya shafi al'ada ne amma kuma kayan da aka saka ko kuma wurin da aka yi amfani da shi ba daidai ba ne ba. Kuma ka lissafo abubuwa da yawa da kake a ciki, kana rubuta kuma kana ba da umarni, kana producing. Ai wannan matsalolin da ake kuka da wato wannan masana'anta har yanzu kana ganin a ina ake samun wannan matsalar?
Eh to, gaskiya ta yanda ake samun matsala kamar yanzu ka yi magana. Idan aka ce yau kana rubutu fim, kana producing, kana directing, ba zai yiwu a ce idan aka zo kuma za a yi aikin duka wannan abubuwa ukun ka ce za ka tara a kanka a wannan lokacin ba.
Hmm.
Idan ka tara wannan abubuwa guda ukun, to gaskiya daga wannan lokacin fa ka fara taka hanyar da za a samu matsala. Dalilin da ya sa na ce haka, ba zai yiwu a ce kai ka yi story fim kuma a ce kai ne za ka yi screenplay, kai ne kuma za ka yi directing fim, kuma kai ne producing. Mutane akwai wanda za ka samu duk da ka iya a ce ka iya guda ukun, akwai wanda za ka samu ya fi ƙwarewa ta wannan layin. Ba wai don ba ka iya ba za ka ba shi wane ga story nan da Allah ka duba ina so ka min directing. Wane da Allah ga wannan kuɗin da Allah. Yanzu kai ka zama executive producer da Allah ka min producing wannan aikin. To ka ga ka sama sauƙi a kanka kuma aikin zai yi yadda ake so. To the more idan ka ce za ka tara wannan credit ɗin duka a kanka, to daga wannan lokacin ake fara samun matsala.
So da na fahimce ka, son kai ne ko kuma a manage ne saboda kada a kashe kuɗi da yawa ya sa ake yin irin wannan wanda za ka ga cewa da yawa suna kuka da cewa basa samun wato producers ko kuma goyon baya waɗanda za su shigo har yanzu ba a yarda da cewa wuri ne za ka shigo ka sa jari kuma ka kwasa kamar ba a yarda da wannan wato sana'ar.
Haka ne.
Su waɗanda suke cikin ne basa nuna mutane ana neman kuɗi da wannan abun za ka iya sa kuɗinka ka kwashe ko kuma mutane ne da har yanzu ba su karɓi wato wannan sana'ar ba.
Gaskiya mutane da zan iya cewa mutane har yanzu ba su karɓi wannan a matsayin sana'ar da ake sa kuɗi kuma a ci riba ba. Dalilin sa na ce haka, in ka duba yanzu akwai fina-finan da idan ka zauna ka tsaya ka natsu za ka ga an kashe kuɗi. Kuɗi kuma ba ƙaramin kuɗi ba. To abin da nake so mutane su fahimta, mutum haka kawai don ya samu farin ciki ko don a ce shi ya yi fim zai zo ya zuba wannan kuɗin shi, miliyoyin kuɗi ne haka kawai wai saboda kawai shi a ce ya yi fim? Ba zai yiwu ba. Dole dai idan ba za a samu riba ba, ba zai yiwu ba. Abin da nake nufi a nan shine dole ina kira ga dai zan iya cewa ina iya kira ga mutane wanda da yawa suna da sha'awar sa kuɗinsu amma ba su san suna ga kai cewa wannan abun an sa asara za a yi. To gaskiya in dai har ka sa kuɗinka ka ga ka yi asara, to gaskiya sai dai in ce daga storin ka ko kuma daga kayan aikinka ba ka sami ingantaccen kayan aiki ka yi aiki ba a yanzu. Saboda yanzu in ka duba ga kafan kafafen social medias da normally ana samun kuɗi ta wannan layin.
Kafafen sada
Ga YouTube channel, YouTube ɗinka, za a je TikTok ɗinka za a bi ka, sannan za ka zo ka yi poster, ka yi marketing. To in dai har ka ce misali ka yi aiki mai kyau, me yasa wancan zai yi aikin shi ya kashe miliyan 10 misali, kai ka kashe miliyan 10, me yasa ba za a siya nashi, me yasa za a siya nashi ba za a siya naka ba? Sai dai in naka bai inganci kamar nashi ba. To kaga dole in zai sa miliyan 10, in kana da shi sa miliyan 12, in sha Allahu miliyan 20 za ta dawo. To amma mutanenmu har yanzu basa ganin wannan a matsayin sana'ar da za a sa. Wasu ma ɗauka suke kawai a abin iskanci, ya zan sa kuɗi na a harkar iskanci, ba zai yiwu ba. Wasu kuma handama ne zan iya cewa kawai a su basa son kashe kuɗi, su yi manage kawai su riƙe a su kawai su sai dai su duka. Kuma sai ga aikin yawanci family and friend ne. To shi yasa za ka Alfarma kawai ta yi yawa, family and friend, da Allah ina da kaza ina da wannan, to sai a zo dai a samu a yi aikin.
Alfarma ta yi yawa.
To kaga ba yadda za a ce za a samu abin da ake so in dai har za a yi haka, gaskiya kenan.
Da kai maganan series kuma kai kanka ka fara wannan, idan akwai da yawa wanda suke ganin cewa wannan series, wato shiri mai dogon zango da kuma yadda ake sa su a kafafen sada zumunta a kalla, samun har yanzu akwai wanda sai ka kai wani adadi kafin ka fara samu. To suna ganin kamar yadda muka yi magana ɗin kamar asara ce, saɓanin da ɗin da lokacin da ka yi lokacin za a yi wato abin da ake kira marketing a rarraba, ka ga cewa watakila ribar ka ta dawo ko kuma wasu manajoji sun siya ma sun baka kuɗinka su kuma su je su ci riba. Wane bambanci za ka nuna kana ganin da ɗin ya fi ko kuma a wannan shiri mai dogon zango da ake sa su haka kaɗan kaɗan wanne ne ya fi?
To gaskiya na farko dai ya danganta da ra'ayi. Ni dai to me a yanzu gaskiya wannan ya fi. Saboda wannan saƙon da kake so ka tura yana zuwa inda wancan a baya ba zai je ba. Yanzu we are in modern world. Za ka sa abu, za ga wani yana Algeria ko kuma wani yana England ma zai gani har ya ma comment. Kaga saƙonka ya je. Amma da fa marketing kawai ake a iya kasuwa, za a ce wannan state, wannan state a je a siya. To a yanzu kuma duka ana wannan. Ga medium kuma ga za a zo a yi wannan. To kaga kamar riba biyu ne, kaga ba za ka haɗa ba kenan. Ne yanzu ya fi na da. Sai dai da yawa su sun fi ganewa kawai a zo a buga poster gaskiya ga kasan riban ka kasan faɗuwa. Shi ma fim kamar normal kamar kasuwa ne. Wani lokaci za ka fara kasuwa a farin fari ma sai ka yi asara. Wani lokacin kuma sai ka ci riba. To haka ne gaskiya.
Na'am, to idan muka koma kacokan fannin abun da saƙon da ake isarwa a cikin harkar waƙa ko kuma fim, duk da sana'a ce amma dai ana isar da ana ɗaukaka wato al'adu, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Yanda ake samu zan ce bara gurbi ne ko kuma tarbiyya ana ganin tana gurɓacewa wannan ɓangaren. A matsayinka na wanda yake riƙe da irin waɗannan muƙamai wanda ana ganin su ne suke taka rawar gani, aka ce mai ba da umarni ko producer mai ɗaukar nauyi kuma marubuci, dukkansu suna ɗaya daga cikin waɗanda ake samun cewa ana ganin tarbiyya za ta iya lalacewa, duk wacce za ta zo ko zai zo za a iya masa kantawaye ta kuɗi ko kuma tona mana makamancin haka.
Gaskiya.
Me za ka iya cewa game da wato tarbiyya?
To gaskiya wannan ya ma samo asali ne tun farko daga story zan iya cewa. A matsayinka na Bahaushe ka ce Hausa fim za a kai. Hausa fim. Kaga bai dace a ce ka je ka ɗauko wasu al'adun Turawa ko kuma me ka zo ka sa shi a Hausa fim ba. Dan dai kawai kana so fim ɗinka ya sayu. So haka ya kamata a ce duk wani marubuci da wani producer, kafin a ma fara wannan ɗin shooting na labari, ya kamata a zauna su san story. Shin daga story za ka iya gane cewa eh, wannan fa gaskiya akwai error, wannan zai iya ɓata, zai iya gyarawa. Wannan eh, lallai saƙo ne, lallai in ya isa gurin al'ummar mu Hausa gaskiya daidai ne, wannan in ya isa a zai ɓata tarbiyya. Ya kamata tun daga wannan matakin a ringa tackling. To amma yanzu misali mutum da kuɗin shi yana ga kawai ai da kuɗin shi kawai kowane irin shi kawai kowane irin abu ya kawo kawai zai yi. To amma gaskiya wannan ya samo asali ne tun daga ma zan iya cewa laifi na producer ne idan ka ga wannan abin ya faru. Saboda producer shi yake ba ma dama ma directing ayi abu. Kuɗin shi ne. Duk abin da an kashe daga ₦5 zuwa ₦1,000 misali in an kashe, to producer ne. So kaga in abu yayi kyau shi za a gani, akasin haka ma shi za a gani. To gaskiya ya kamata a ce producers mu su tsaya kafin su sayi labari, su samu labari, su tsaya su tantancewa shin Hausa fim fa ake yi, kuma ba a san Hausa fim da ɓata tarbiyya ba. Gyara tarbiyya, ɗabi'u, wasan kwaikwayo irin na tarbiyyan mu na Hausawa. To irin wannan ya kamata a ce suna duba suna isar da wannan saƙon. Kada su biye ma son zuciyarsu gurin kawai saboda wani personal interest ɗin su ce a'a kawai kowanne kawai a nemi.